Assalamu alaikum jama'a masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.
Ta'ala wa barakatu, yan uwa da abokan arziki, ina muku fatan alkhairi tare da murnar shigowa wannan wata mai albarka, Ramadan. Duk da wannan wata mai albarka da ya shigo, wasu sukan ɗan takaita da nishaɗantarwa da faɗakarwa, sakamakon ana ɗan ɗaɗɗora wa'azizzika da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Mu dai a wannan tasha ta DZ Hausa TV muna nan za mu ci gaba da ɗora ayyukanmu kamar yadda muka saba daga bakin jaruma.
Gaskiya.
DZ Hausa TV za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da faɗakar da ku da nishaɗantar da ku da wa'azuzzukan ma. Duk ayyukan da aka san ana ɗora kafin zuwan Ramadan za a ɗora su a cikin wannan wata mai albarka. Mu ma muna tare da ku, kuna tare da mu. DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mundawa TV. Da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani.
Assalamu alaikum masoya, ‘yan uwa da abokan arziki. Sunana Janare a cikin shirin Daɗin Kowa. Muna tare da ku, mu ci gaba da kallon, mu ci gaba da kallon, ci gaba da kallon DZ Hausa TV.
Sunana Fatima Sa'id Abdullahi, wacce kuka sani a koda yaushe Bintu a cikin shirin Daɗin Kowa. Ina masoya na maza da mata, ina mai gabatar muku da YouTube channel ɗina, Bintu Daɗin Kowa TV. Ku biyo ni a channel ɗina domin ku ga shirye-shiryen da zan dinga kawo muku, bidiyoyin waƙoƙi da dai sauransu, hira kuma da jarumai da dai duka abin da ya kamata. Na gode.
Action.
To jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin DZ Hausa TV.
Inuwa Muhammad, wanda kuka fi sani da Maharazu na cikin Daɗin Kowa Arewa 24. Tom, ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV domin za ku samu nishaɗi ga ɓangaren abubuwa da mafiya yawa da aka bidiyon waƙoƙi ne, fina-finai ne da series comedy da abubuwa, ba abin da ba ku rinka gani ba daga cikin DZ Hausa TV. DZ Hausa TV ta mu ce, ta ku ce. Daga nan kuma za ku iya koma bayan kun danna mana subscribe, kun danna ƙararrawa, sai kuma ku je Ayi Wasa TV ku danna mana ƙararrawa. DZ Hausa TV ta ku ci, ta mu ci. Mun gode masu kallon mu. Eh eh eh.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma mun yi hira da jarumi mai bada gudunmawa a masana'anta ta Kannywood, Jibu, shugaban yankin Kidnappers na cikin shirin Daɗin Kowa. Don haka ku garzaya, yau za a saka muku hirar nan da muka yi da jarumin mu a wannan shahararriyar tasha. Akwai maganganun da ya masu ma'ana. Kai dai kawai ka tuntuɓi wannan shafin mu mai suna DZ Hausa TV dan ce ne musu wani abu masu kallon.
Idan Allah ki mun shiru da Allah. ₦500,000 a kasa kawowa a fansheki. Kaga kai jana ne. Ka harbe min ita, ina Garba?
Eh ga.
Garba! Harbe min ita dan babarta.
To dan haka.
Allah da ya kima mu.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Kamar yadda kuka sani, duk sati muka saka muku wannan shahararren shiri mai suna Bayan Fage. To yanzu ga mu a location ɗin fim mai suna Sabon Zamani. Duk mai son ya ga wannan fim sai ya ziyarci tashar mu ta YouTube mai suna Mun Dawo TV. To yanzu misali kamar a fim an yanki mutum, mutum ya yanke, mutum ya yi menene, to yanzu za ku ga sirrin yadda ake ɗaukar wannan abu da bandeji a ka.
Haka ku iya ku ci gaba da abubuwan maganganu.
Dan haka Kuma gashi daga farko za a ɗauko bandeji kamar yadda kuka san bandeji an ɗauko shi, gashi nan za a nannaɗa masa a ka. Kamar wanda ya ko ciwon ƙwaƙwalwa ne ko a buguwa ya a ka. Gashi nan dai za ku gani, gashi nan dai rasi yake.
Kun gani shi wannan rigan ma, kun gani ya gata akai saboda tsafar fim din ya fita yadda ake buƙata. Yawwa, yanzu ga makeup din mu, kuma producer mu shine zai gabatar da wannan makeup namu. Eh, producer, director, duk kai ne.
Yawa. To, assalamu alaikum, sunana Ahmad S. Badawa.
Yawwa.
Ni ne wanda aka fito a ɗan kidnapping, amma ni ne limamin masallacin unguwarmu.
Ai bayan Bayan fage. Bayan fage.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga ni ga darakta, ga Ahmad Safwan Diza, sunana Abba Yola. To ni ma shahararren ɗan kidnapping ne, amma ba Kuma a cikin wannan shiri.
A cikin wannan shiri ba? Yawwa,
Ni ma da ma makaranta zan
Ni ne suna na Masta, ni ma a cikin wannan shiri na Sabon Zamani na fito a barawo yau.
Me dan hali.
Allah, 'yan uwa, kan ku tsokane mu kakku.
To kun ga sirrin, ga soɓaro da an ɗauko za a zuba masa aka.
British ya yi caji.
Ɗauko za a zuba masa aka. Shi wannan ya sha yayi manka. Shi a location din ma shi sha yake sha. Yawa, zo mu je wajen sa jini. Za a sa zoɓo.
To harbin sa.
Kun ga da farko an babbata masa riga. Kuna gani masu kallon mu da sauraron mu?
Ga rigar shi nan da ya jina jina.
Gashi nan 'yan sanda sun kama shi, sun masa raga-raga, asirin sa ya tun daga kidnapping. Yanzu to tuba kake ko baka tuba? Guduwa kake?
Wani?
Eh.
A cikin fim ɗin?
Eh.
Wallahi na manta.
Sai marubuci yanda ya rubuta.
Yawwa.
To zaka gudu.
A zan gudu ko?
Zaka gudu.
Allah.
Ai kowa ya tuba dan wuya.
Ba lada.
Alhamdulillah. To ai na san wanda ba za ka gudu ba. A ba za a riƙe ka a wajen 'yan sanda ba a ce amma ka daure rai da rai. No, ba haka za a yi
Jama'a, wallahi ko kaza ban taɓa sata ba, baranta. A to gwaran
Kawai yanayin aiki.
Ƙungurmin ɓarawon kaji ne.
Gaskiya magana ka haka ta. To kun ga sirrin yadda ake jini a cikin fim.
Jama'a, har shanu sata yi.
Barawan shanu ne.
Eh, wancan makakken gashi ta fama.
Zan iya shan zoɓon ma ko?
Ba sukari a cikin duk.
To yawa, yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Gashi nan dai kamar jinin
Ga wannan shine Abu Sarki, shine wanda ya shafa min jini a zaman an kama ni a zaman dan satan barayin yara da manya ma.
Shine barkin da ya
Kun ga wannan abun, wallahi ko kaza, ina gaya muku, ko kaza wallahi tallahi ban taba sata ba dan Allah.
Bai taɓa satar kaza ba, amma ya sace.
Kaza ma Wallahi ban taɓa sata ba. To da fatan ina muku fata alkhairi yan uwana ga baki ɗaya. Ku shiga channel ɗinmu mai suna An Dawo TV.
Mun
Mun
Mun Dawo TV.
Kun dawo.
Yawa, to yi mun hoto.
Yadda za mu kawo muku kenan. To mun gode, mun gode. Ku ci gaba da kallon tashar Mun Da TV, ku danna mana subscribe domin ganin wannan shahararren fim mai suna Sabon Zamani.
Yau na yi mantuwa, na yi mantuwa. Kar ku manta da tashar Matafiya Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.
Gidan nishaɗi.
Yawa, to in ka yawa dora, yawa, ɗauki hannun da.
Ya na ga ana ɗaure mai hannu kuma.
Kun ga yadda ake ɗaura ƙungurmin ɓarawo. Kun ga yadda ake ɗaura ɗan kidnappers.
On set. Daɗin Kowa wasa fara yi ba. Na ma a set. Ga ni ga Bashir ɗan Bijilan.
An gaishe ka.
Ga babban yaro.
Yanki da nafi.
Eh.
Waye barayi da yanki da nafi. Muna nan za mu
Babban ɓarawon mutane.
Ni da mai gida na tsohon soja ya mun yi karkata kaf da ku.
Ai yau za a haɗu. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya shige mana gaba ya mana jagora.
Amin ɗanki da nafi.
Shigo, babu matsala. Eh, zan turo kuɗin. To ba damuwa.
Yauwa sister, ai na jima ina neman ki, ashe kina nan.
Lafiya ɗan mama?
Kin ga Babson Comedy TV, wannan sabuwar channel ɗin, kawai sai subscriber ake musu ana kallon su. Ni na rasa ta yadda zan yi, dan Allah ga waya ta sister, ni ma ki dan danna.
Yanzu kai ɗan mama, in ban da rigima irin taka, a wannan ƴar ƙaramar waya za a yi maka subscribing?
To na ga sai musu ake yi, sai musu ake, kuma suna ƙayatar da al'umma, shine ni ma na zo ki danna mun na haɗu da su.
To yanzu ka san ya za a yi, ni a wayata na riga na yi subscribing, ina da tasha. Don haka duk sanda suka ɗaura shiri sai ka zo mu dinga kalla tare kawai.
Auke kina da su dama?
Ina da su mana.
A to shikenan.
Ba na wasa da su.
A na gode yar uwa.
To shikenan. Yanzu abin da za a yi, duk sanda suka ɗaura shiri kawai ka zo mu kalla, saboda fa na ga suna sa abubuwa fa sosai masu kyau.
Ni ma shi yasa na zo.
Akwai nishaɗi a cikin harkar tasu.
Na ga suna ta burge al'umma, kowa zancen su yake.
Ai kaga na ɗauki wayata na riƙe, to kawai ina cikin wannan tashar ne ta Babson Comedy. Saboda suna da abin dariya sosai.
A to daga yau kullum ina tare da ke. Kullum ina tare da ke daga yau.
Ai kaga ina ƙyaƙyata dariya, to kawai wannan tashar nake kallo.
Daga na ga kina dariya, ko baki ɗago min hannu ba zan zo.
To shikenan. Don haka Babson TV, Farin cikin don haka Babson Comedy TV farin cikin al'umma, kar ku sake a bakku a baya. To babu matsala insha Allah. Lafiya?
To dan Allah kin sani ne, wallahi taimako nake so ki mun, gaba ɗaya hankali na ya tashi. Na ga Babson Comedy TV nan wata sabuwar channel ne, sai subscribers ake musu, hankali na ya tashi. Dan Allah ni ban iya ba ne, ki mun anan a riƙa kallon su.
Haba ka kuwa ɗan mama. Ya zai a danna maka subscribing a wannan ƴar ƙaramar wayar taka, wannan ƴar calculator?
To na ga sai musu ake, ana ta musu subscribers ɗin nan, ni ma a rinka kallon su dan Allah. Suna burge al'umma dan Allah. Haba sister.
To ka gani yanzu a wayata na riga na yi subscribing. Don haka duk sanda suka ɗora shiri sai ka zo mu dinga kalla tare.
Au ke kina da su?
Ina da su.
A to shi kenan.
Haka za a yi.
Na gode ya uwata.
To, Babson TV farin cikin al'umma. Don haka mu kasance da ku a cikin shirin.
Mun gode.